السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. وله من في السماوات والأرض كل له قانتون. وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تبديلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar 22 ga watan Ramadan a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da tafsir da muke gabatarwa na mata a cikin wannan masallaci a daidai wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Muna gabatar da tafsiri a cikin suratu Hud, wanda mun je kusa da ƙarshe a cikin sura ɗin. Za mu tashi kan ayan fastakim kama umirta. Mun tsaya akan aya da take magana akan istiqama da tsayuwa akan gaskiya ga kuma dukkanin jarabawa da ya samu mutum. Allah madaukakin sarki ya sa dukkanin jarabawan da za a yi mana, Allah ya mana jarabawan da za mu iya ɗauka. Allah kar ya mana jarabawa wanda zai zamo mana abun kunya a cikin rayuwarmu. Da jarabawan da za a ce an kama ka kayi sata, gwanda a ce an kama ka kana wa'azi. Dan jarabawa ne wanda kowa yake fatan in dai za a kama ka kana wa'azi ka mutu. In za ka mutu a ce an kama ka ne saboda kana wa'azi, kin ga wannan abun alfahari ne a ko ina. Kuma yana fatan na san kowace uwa za ta daki ƙirji akan in an kama ɗanta yana wa'azi ba abun kunya ba ne a wajenta. Amma yayin da aka kama shi a matsayinsa na ɓarawo, yayin da aka kama shi da karuwa ta kwana a gidanka, to kaga wannan shine babban abun kunyan da ya kamata ka yi terere da shi. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, kuma Ubangiji Allah madaukakin sarki ya fahimtar da mu. Ni bana wato ainihin bana nadama, kuma ban jiggizau ba, bana gagar, bani jin komi a cikin zuciyana. Hala ba mamaki kamun da ka sani kenan. Daga fara wa'azi na izuwa yau ina jin jiya an mun kamu na 13 kenan, shekaran jiya kai, wanda kai ka sani kenan. Yawa, kamu ɗai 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 guda 13 daga fara wa'azina. Kuma wallahi tun da nake ba a taba kama ni ko rikici ta haɗa ni akan kuɗi tsakanina da wani ko na ci bashin wani ba. Duk rigiman da take haɗa ni tare da kowa, a ce yau gani a police headquarter ko gani a police station, wallahi tallahi akan wa'azi ne. Yawa, Allah madaukakin sarki ya samu dace. In ba ku sani ban gaya muku, hatta abin da ya shafi wato ainihin hukumar wata ƙasa ma ta taɓa kama ni sau ɗaya, nan ma akan shari'a ne. Kun san akan me ya faru? Musuluntar da mutum bakwai ne. Hakan ya zamo rikici. Mutum bakwai suka musulunta hannu ne ya zamo rikici, wanda sai da aka kama ni a ƙasa. Ina tsammanin mutane da yawa ba su san wannan ba. Yawa, sai daga baya tukunna. Kuma haka Allah Maɗaukakin sarki ya sa dangerous ne, wanda rigima ta so ta tashi akan abun. Abu ne mai danja, danja ba ƙarami ba. Amma Allah Maɗaukakin sarki cikin ikonsa, ina tsammanin ban kwana ma a hannunsu ba. Allah Maɗaukakin sarki ya fidda ni. To saboda haka duk munafuncin munafiki, duk gulman magulmaci, duk barazanan mai barazana, ire-iren mu barazanan kamu ba sa su fasa abin da suke kai. Kawai da aka bata kanka lokaci ne. Idan dan siyasa za a kama shi ya dawo ya daura daga inda ya tsaya, ka tambaya ka ji shugaba Buhari da Allah madaukakin sarki ya wato ainihin sa ya mulki ƙasar nan akwa a shekarun baya, shekaru kusan 39 ko 40 baya an taba kama shi ai. Sai da yayi prison shi ma ya fita, ya dawo kuma ya zo ya shugabanci kasan shekara nawa? Obasanjo sai da ya prison, daga prison zuwa mene? Zuwa fadan shugaban kasa. Yawa.
Saboda haka wannan shehun adi, musamman ga mai wa'azi mai addini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an kore shi a garinsa, ya sa ya bar garinsa. Ya ka abin da muke tunani kuma muke abin da yake bani mamaki da mutane shine yanayin yadda kai hankalinka, kai da abin ya shafa hankalinka bai tashi ba, shi kuma wani a gefe da dindiri da duma kai. Yawa, idan ba za ka yi fatan alkhairi ba to kai shiru da bakinka. Yawa, amma in damuwanka kaga cewa mai wa'azi ko mai karantarwa ya walakanta ne, wannan kana bata kanka lokaci ne. Wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. In Allah bai walakanta mu ba, duk duniya ba wanda ya sai walakanta mu. Yawa, so saboda haka muna nan tama wa'azi kuma ba sauyi, yadda ka ji jiya haka da ka ji yau. Yawa, yadda ka ji jiya haka da ka ji yau, ba sauyi. Yawa, in ka gaba mu faɗa ba, in ka gaba mu taka in yasi ba, kawai karatu ne bai zo kansa ba. In ka ga Tijjani bai ji a jikinsa ba a hannunmu, kawai karatu ne bai zo kansa ba. In kika ga ba a taɓa yan hakika ba, kawai karatu ne bai zo kai ba. In ka ga ba mu yi magana akan yan da'awan Qur'ani zalla ba, kawai karatu ne bai zo kansu ba. Amma kamu ƙara kai da Allah ka jima baka yi ba, wallahi tallahi muna dawowa za mu ƙara daga inda muka tsaya. Shine wannan, shine magana. Saboda haka ba sauyi, ba sauyi, ba fa sauyi fa. Ba mu fara dan mu bari ba, ba fa za mu bari ba. Yawa, yau ma sai ka ji haka abin yake, gobe ma haka zaka ƙara ji. Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Bismillah malam, fastaqim kama umirta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار
Na'am.
وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون.
Jayyid. Allah madaukakin sarki yake cewa a saurara. Allah madaukakin sarki yake cewa aya ta 111 a cikin suratul Hud. Allah ya ce fastaqim kama umirta. Allah ya ce ka tsaya kamar yadda aka umurce ka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa man taba ma'aka, da wa'anda suka tuba tare da kai. Wa'anda suka tuba tare da kai su ne muminai kenan. Allah ya ce ke kina kuna mana surutu. Wa man taba ma'aka, da wa'anda suka tuba tare da kai, wala tadgau, kada ka karkace, kada ka yi gizau, kada a girgiza ka ka kauce wa faɗan gaskiya, ka zauna yadda kake. Haka manzon Allah aka yi ta bugawa, a buga, a nemi rayuwarsa, ƙarshe har hijira yi, ko ba haka ba? Shine wala tadgau, kada ka kauce. Saboda haka idan kin samu ɗanki ya taso yana aiki na addini, abin da ake so shine ki karfafe shi akai, ba ki discouraging ɗinsa ba. Mu yanzu kenan za a je a kama shi, yanzu za a yi waye waye waye, a'a. Yawa, ai kowane tsuntsu kukan gidansu yake. Wani akan kama shi ne yayi sata, wani kuma a kama shi yayi mene, yayi fashi, wani a kama shi ya je cire abin transformer wutan ya kona shi. Haka ne, sai ya mutuwan jaki akan bola. Saboda haka wanda aka kama shi bakin wa'azi abin alfahari ne. Mu muna alfahari da haka, kuma ba mu kya ko a gobe aka sake kama mu muka dawo za mu sake daurawa. Haka abin yake. Yawa, innahu bima ta'maluna basir. Lalle Allah madaukakin sarki yana kallon abin da kuke aikatawa. Abin da ake buƙata shine istiqama. Wato ainihin Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya ce me ake nufi da suna istiqama? Yace an tashhada Allah ilaha illallah. Yace ka shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shine istiqama. Umar radiyallahu ta'ala anhu ya ce abin da ake nufi da suna istiqama, ya ce shine an tastaqima ala dinillah, ka daidaita akan addinin Allah, wala turawwig murawagata sa'alab, kada ka dinga addini kana zigza, kada ka dinga addini kana kwane-kwane, kada ka dinga addini kana maja. Duk abin da kika tsaya zaki yi shi na addini, ki tsaya musulma ce ki surfatan guda ɗaya. Musulunci ya ce ki sa hijabi, ki sa hijabi. Musulunci ya ce ki rufe fuskan ki, nemi niqabi. Musulunci ya ce kaza, duk abin da kika samu na addini ki yi shi. Musulunci ya ce sa dogon hijabi, sa dogon hijabi. Ba a yin addini ana kwana. Yawa, addini ana yin sa ne a daidaice, a miƙe. Shine. To saboda haka shi yasa wata rana Abubakar ya dubi manzon Allah sai ya ce kad shifta ya Rasulullah.
Ya ce ya manzon Allah, kayi wato ainihin mene furfura da wuri ya manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce masa shayyabatni Hud wa akhawatuha. Ya ce Hud, wato ainihin wannan ayan a cikin suratul Hud, wa akhawatuha da ƴan uwanta suratul Waqi'a da su suratul Mursalat, su suka sa ni na yi furfura da wuri. Suratul Hud gaba ɗaya a wannan ayan fastaqim kama umirta. Allah ya ce wa manzo Allah ka tsaya kamar yadda muka umurce ka. Wa man taba ma aka, duk wanda ya tuba tare da kai ya tsaya ya addinin yadda yake. Wala tadgau, kada ku karkace, kada ku kauce. Sallace innahu bima ta'maluna basir. Lalle Allah madaukakin sarki yana kallon duk abin da kuke aikatawa. So saboda haka kiran da ake miki shine ki zauna ki yi addini dan kanki. In za ki yi addini, ki tsaya ki yi addini dan kanki, ki tsaya ki yi addini ke dan Allah. Ya kamata ki sani addini ana yi wa Allah ne, kuma ana neman yardan Allah ne a cikin addini, ba neman yardan mutane ake yi ba. Duk wanda a rayuwarsa ya koma yake ganin cewa yana buƙatan gamsar da mutane akan addininsa, to ya bata. Istiqama. Istiqama shine a buga a buga a tarar da kai tamau, kana nan akan mene? Kana nan akan aqidarka. Aqidar mu babu bautan Inyasi, aqidar mu babu bautan Tijjani. Su ai suke mana surutu a wajen nan? Lala wanda za ta yi waya ta matsa can gefe, kuna disturbing ɗinmu. Saboda haka ba mu bautan Inyasi, ba mu bautan Tijjani. Kazalika addinin mu na musulunci ya goya mana in mun shiga musiba, Allah madaukakin sarki ake roƙa ya cire mu a musiba. A addinin mu na musulunci ba ma ɗaukan addini a bakin mawaka, shi yasa ba mu yadda takalmin manzon Allah ya fi kowa ba, amma mun yadda takalmin manzon Allah ya fi takalmin kowa. Mun yadda takalmin manzon Allah sallallahu alaihi da daraja, saboda manzon Allah inda yanzu, inda a ce manzon Allah na raye, zai zo ya ga al'ummansa. Kin san lokacin da rasu yana cewa ummati ummati, al'ummata al'ummata. Manzon Allah yana jin tausayin mu. Yanzu dan Allah inda manzon Allah zai ga wuta na ci, wuta na cin takalminsa, ga kuma al'ummansa, ga wani mutum ɗaya a cikin al'ummansa yana ci da wuta, wa zai taimaka? Wai wa dai ɗauka takalmi dai ɗaga? Yawa. To shi yasa muka ce al'umman, shi mutumin da yake cikin al'umman yafi wa? Yafi takalmin. Yawa. In kana da aya kuma sai ka kawo, in kana da hadisi sai ka kawo. Yawa. Ba aya ba hadisi, haka kawai jahilin mawaki yayi magana mu ɗauki maganarsa, wala ba za mu ɗauka ba. Ya wannan shine matsayar mu, shine fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka. Ka tuba, ka tsaya tsayuwar daka, ka tuba tare da waɗanda suke tare da kai. Wala tadgau, kada ka kauce. Innahu bima ta'maluna basir. Lalle Allah madaukakin sarki game da abin da kuke aikatawa yana gani. Sai Allah ya ce wala tarkanu ila alladhina zalamu.
ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون.
Na'am. Allah ya ce wala tarkanu ila alladhina zalamu. Allah ya ce kar ka karkata zuwa ga waɗanda suka zalunci kansu. Fatamassakumun nar, sai wuta ya same ku. Kar ku karkata zuwa ga azzalumai. Babu zaluncin da ya wuce a hada wa manzon, a hada wa a jingina wa Allah abin da bai faɗa, abin da Allah madaukakin sarki ba bai wato ainihin kira zuwa gare shi ba, abin da Allah bai faɗa ba. Babu zaluncin da ya wuce ka kirkiri magana ka jingina wa manzon Allah. Zalunci ne. Fatamassakumun nar, sai wuta ya same ku. Wa ma lakum min dunillahi, ba ku da wani sabanin Allah, auli min auliya, a matsayin majibincin lamari a wajen ku. Sun malatun sarun, sannan ba ku da mataimaka. Allah ya ce karki karkata zuwa ga mutumiyar banza. Mace ce kika gama iya tunaninki, kika tabbatar yar tasha ce, kika tabbatar yar bid'a ne, kika tabbatar da in ya sai Allah ne a wajenta, to ta kama hanyanki, ki kama hanyanki. Ba a karkata zuwa ga azzalumi. Mace ce kika fahimci lallai ta yi imani da tsubbu, ta yi imani da bokaye, to ta kama gabanta, ki kama gabanki. Ba a yadda a yi abokantaka sai da mutumin kirki. Manzo Allah ya ce la tasahab illa mu'minan, kada ka yi abokantaka sai da mumini. Sai ce wala ya akul da'amaka illa taqi, kar ki bari mutumiyar banza ta ci abincinki. Kin daura taliya a gidanki sai magulmaciya ta shigo, munafuka sai ta shigo.
To taliyan ke awa 4 baki sauke baki ja bakin wuta, ta gama gulmanta ta kara wuta. Amma ba a ba wa munafiki taliya. Dan bid'a idan ya ci ya koshi, yar bid'a da ta ci ta koshi tana kallon in ya sai Allah ne, ta yadda da hakika, in ta shigo gidanki ba a bata taliya ko ruwa ba a bata, saboda manzo Allah ya ce la'anallahu man awa muhdisan, Allah ya tsine ma wanda ya ba wa dan bid'a mafaka. Kun ji wannan? Saboda haka ba a ba wa mabarnaci mafaka. Sannan ba a yin kwatance mai kyau ma mabarnaci. Mace ce ta zo wajen wani malamin tsubu a anguwanku, ta tambaya da Allah ina ne gidan malam wane ɗin nan, kuma malamin tsubu ne kin sani, da ta je karɓan magani ne. Sai ki ce la, ai ya tashin gaya miki wata 2 kenan baya, ai ya koma ta can hanyar Jos. Yawa, ta je can ta kashe kuɗin maganin a can. Yawa, saboda ba a taimakon mutumin banza, kuma ba a karkata zuwa gare shi. Kun ji wannan? Wannan kenan. Saboda haka ki zaba wa kanki kawaye na ƙwarai. Ki zaba wa kanki kawaye na ƙwarai. Wallahi, wallahi idan baki zaba wa kanki kawaye na ƙwarai ba, akwai ranan kuka. Ki zaba wa kanki waɗanda zaki zauna da su mutanen kirki. Saboda haka Allah ya ce wala tarkanu ila alladhina zalamu, karki karkata zuwa ga waɗanda suke azzalumai. Karki karkata zuwa ga azzaluma, karki karkata zuwa ga mutanen banza. Ana abokantaka da mutanen kirki ne. Sai yasa malamai suke ce, manzo Allah yake faɗa kai, yana faɗa yake cewa almaru ala dini khalilihi, ya ce kowa yana kan addinin abokinsa ne. Sai ce falyanzur ahadukum man yukhalilhu, kowa ya duba a cikin ku waye abokinsa. Kowa ta duba waye kawarta. Yanzu muna so mu tambaye, mu duba waye ki, sai mu duba mu ga wane kawayenki. Anil mar'i la tas'alhu fas'al qarinahu, sai ka ce fa kullu qarinin bil muqarani yaqtadi. Mutum ba a tambayansa, akan tambayi wane ne abokinsa ne. Muna so mu san waye ke, mu duba wace ce kawarki. Sai muka samu kawarki mutumiyar banza ce, kawarki yar bid'a ce, kawarki mutumiyar banza ce, kawarki tana bibiyan bokaye, to shine sakamakonki. To idan baki ittifaki da ita ba, ina ruwanki da ita? Yawa. Shi yasa idan kika ga wata ta fito yawon zagagari, ta yi laushi, yunwa ya koɗa ta, ta zo tana neman ruwa da abinci, karki bata. Ta je yawon zagagari ranar maulidi, ba a taimakon dan bid'a, ba a ba wa dan bid'a abinci, ba a ba shi ruwa. Ta nemi kuɗi ta saya da kuɗinta. Yawa, ta saya da kuɗinta. An ji wannan? Saboda taimaka mata taimaka wa barna ne. Shi kuma Allah madaukakin sarki ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Shi yasa karki karkata ranar maulidi ki je kallon yan zagagari, ko da wasa karki je kallon su, saboda wala tarkanu ila alladhina zalamu, kar ka karkata zuwa ga azzalumai wanda suke yan bid'a, suna yin abin da manzo Allah bai yi ba, fatamassakumun naru, sai wuta ya same ku. Ba zuwa kallon yan zagagari na maulidi, ba zuwa kallon su, yan bid'a ne, ba zuwa kallon su, ƙarfafa musu ne akan ci gaba da tafiya akan bid'ar su. Kun ji wannan? Wannan kenan. Allah ya kyauta, Allah ka shiryar da mu. Amma ranan idi fa, ya halatta ki je masallacin idi, ya halatta ki je kallon dawaki suna wasa, wannan babu laifi a kai, saboda kallon dawakin ba ce addini ba ne, shi yasa. Yawa, ko manzo Allah ya ce inna likulli qaumin eid falyawmu iduna, ya ce ko wasu al'umma suna da ranan idi, ranan shagalin su, ranan kallon hawan su, ranan wasannin su, ranan dariyan su, ranan annashuwan su. Mu ma yau ranan idin mu ne, ranan annashuwan mu. To wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Sai Allah ya ce mene? Wa aqimis salata, wa aqimis salata tarafai.
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل.
Na'am.
إن الحسنات يذهبن السيئات.
Na'am.
ذلك ذكرى للذاكرين.
Allah madaukakin sarki yake cewa wa aqimis salat, Allah ya ce ku tsaye da sallah tarafayin nahari, da wato ainihin rana, wa zulafan min al-layl, da kuma lokacin da rana, da kuma wato ainihin wani yanki na cikin dare. Sai Allah ce innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at, lallai kyawawan ayyuka suna tafi da munana. Zalika dhikra lidh-dhakirin. Allah ya ce wannan ambato ne ga masu wato ainihin tintintini. Me ma'anan wannan aya da Allah ya ce wa qimis salata, ku zai da sallah, ai atamma salat, ku cika sallan ku. Sallan asubahi raka'a biyu. Mata suna sallan asubahi ne kamar yadda maza suke yin sallah a masallaci, amma ke ba za ki daga murya da sauti mai girma ba, amma dole ki bayyana karatun sallanki.
Saboda kan kin yi sallan asubahi kina sane, kika yi sallah a ɓoye, baki da sallah. Ana bayyana karatun sallan asuba. Ina fata an gane. Raka'a biyun nan ki bayyana karatun ki a ji a ɗakin ki, amma kada ki ji a ji ki a waje. An ji wannan? Wannan kenan. Kuma sannan zaki yi iqama kafin ki fara sallah. An ji wannan? Ki nemi hijabi ya rufe jikinki. In kina da hijabin ki iya gwiwa, to ki nemi zani ya rufe kafanki, saboda manzo Allah ya ce la yaqbalu Allahu salata imra'atin haidin illa bi khimar wa ma huwa yudafi'u al-akhbasan. Duk macen da ta yi sallah hijabi bai rufe jikinta ba ko zani, to ba ta da sallah. Haka wacce ta yi sallah, ana idan da sallan ta ɗauki buta ta shiga bayan gida tana ta haka haka, tana Allah Allah, saboda fitsari ya matso ta, to ba ta da sallah. Wacce aka idar da sallah, duk labarin da ake yi tana sallan tana ji, ta ce a to ai ke ma kina maganan ki jiyan da aka yi kaza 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 bayan ki idar da sallah, to sake baki sallah ba, ba tumanina. Duk labarin da aka bayar a gefe kina jiwa kina sallah, amma baki da sallah, ki sake. An gane wannan kenan. So saboda haka sallan asubahi na mata ana bukatan su yi shi a nitse, cikin nutsuwa, cikin sanin ya kamata. An gane wannan? Yani ki cika sallan ki, ki bayyana karatu, amma ba za ki bayyana kamar yadda yake a masallaci ba, amma a ɗakin ki za a ji. An ji wannan? Wannan kenan. Kazalika idan kina kusa da masallaci, ba bai halatta ki bi sallah daga cikin masallacin kina ɗakin ki ba, sai dai ki fito ki zo masallaci, ko kuma ki sallan ki ke kadai, Allah zai karɓa. An gane wannan? Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Shine atamma salat, ku cika sallar ku. Tarafayin nahari su ne sallolin da suke cikin ina? Suke rana. Sune mene? Sallan azahar raka'a huɗu. Raka'a biyun farko ana karanta Fatiha da sura. Raka'a na biyu ana karanta zallan Fatiha, kuma ba a tunani ake yin su ba, baki na motsawa ake yi. Ba za ki zo ki tsaya haka kawai shikenan ba, a'a, ana yi ne maliki yawmiddin, haka ake yi. Ina fatan kun gane ai. Saboda haka lokacin da kika zo kai sallar la'asar ko azahar, a raka'o'in dukkanin su bakin ki baya motsawa, to kin yi sallar tunani ne, kuma ba a ibada cikin tunani. An gane wannan? Wannan kenan. Shine zaki yi sallan azahar raka'a huɗu, zaki yi la'asar raka'a huɗu. Sune wa zulafan min mene? Wato ainihin tarafayin nahari kenan, sallolin da ake yin su a cikin rana, azahar da la'asar. Wa zulafan min al-layl su ne sallolin da suke cikin dare. Sune mene? Sallan isha'i da sallan me? Magariba. Sallan magariba raka'a uku, raka'a uku ko raka'a biyu za a ka bayyana karatun sura, maza da mata haka rasu. Raka'a biyu za a bayyana karatun sura, Fatiha da sura. Raka'an ƙarshe zaki yi bakin ki na motsawa, amma zallan Fatiha ke karantawa. An ji wannan? Sai ki zo ki zaman tayya ki sallame. Kazalika haka sallan isha'i raka'a biyu ana karanta Fatiha da sura, kuma zaki bayyana karatu a cikin ɗakin ki aji. Amma raka'a biyun ƙarshe zallan Fatiha ake karantawa, wanda idan kin karanta su shikenan, sai ki zo ki sallama shikenan. An gane wannan? To wannan shine wuzulafa min al-layl da sallolin da suke cikin dare. Sai Allah ya ce innal hasanat, lalle kyawawan ayyuka, yudhibna sayyi'at, suna tafi da munana. Kyawawan ayyuka da muke yi, hajiya, duk abin da kike yi da kike kallonsa, Allah Maɗaukakin sarki zai tafi da sharri ya kawo miki alkhairi. Wallahi wa kanki kike yi. Yau da kika ga ana ta wa'azi, ki zamo mutumiyar kirki, ki daina yawo a gidan miji, ki daina rashin kunya wa miji, ki daina cin zarafin miji, ki daina rage kuɗin cefane, ki daina bid'a, ki daina shirka, ki daina ƙarya, ki daina ƙazafi, ki daina fita miji bai sani ba, ki daina fita irin na jahiliya. Wallahi duk muna yin wa'azi ne dan ki gyaru, amma in kin gyaru wa kanki daki. Ba wani karuwa da Allah Maɗaukakin sarki zai yi da shi yau idan kin zama mutumiyar kirki. A'a, Allah bai karuwa da komi. Idan kika zama mutumiyar kirki, kin yi wa waye ne? Kanki kika yi wa. Yau idan kika zama mutumiyar banza, mawa kika yi? Shi ma kanki kika yi. Duk wanda kika gana aikin alkhairi ko yana aikin banza, kansa yake yi wa. Yau barawo idan aka kama shi ya daku, waye ji wa jikinsa? Yau mutumin kirki idan yayi wa'azi aka kama shi, zaki ce yayi wa'azin nan lokacin da yake yi, mawa yake yi? Yana yi wa kansa ne. Dan shi dai samu ladan ba ke ba, in kin gyara ke ma ki samu ladan ki. Haka ne? To ya kamata ku sani Allah madaukakin sarki na faɗa in ahasantum ahasantum li anfusikum. Duk wanda yayi mai kyau kansa yake yi wa. Wa in asa'atum falaha, duk wanda yayi mummuna ma wa kansa yake yi wa. Yau idan kika zama mutumiyar kirki, kin yi wa kanki.
In kika daina bleaching, kanki kika yi wa. Ba wani karuwa da mu samu da shi dan mun miki wazi akan ki bar bleaching, kin ki bari. Matsalan ki ne. In kin bari kuma akwai karuwa da mu samu? Wala ba wanda za mu samu a ciki. Iyaka lafiyar ki ne za ki kare, kuma za ki bi Allah ne ki samu. In kin yi mai kyau, sai Allah ya kai ki aljanna. So ku saurara ku fahimci abin da kyau. Idan kin zamo nagari, kina yi wa kanki ne. In kin zama mutumiyar banza, nan ma kina yi wa kanki ne. Yawa. Allah ka shiryar da mu. Saboda haka Allah ya ce innal hasanat, shi kyakkyawan ayyuka, su kyawawan ayyuka, yudhibna sayyi'at, suna tafi da munanan ayyuka. Sai Allah ya ce zalika zikra lidhakirin. Babu shakka wannan ambato ne kuma tuba ne da Allah yake kiran mutane su tuba zuwa ga zunubin su, tuba wanda yake mai girma. Saboda haka idan mutum ya tuba, Allah madaukakin sarki zai karɓi tubansa. Ki tuba ki bi Allah, sai Allah madaukakin sarki ya karɓi tubanki. Sai Allah ya ce wasbir fa inna Allah.
واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Allah ya ce wasbir, ku yi haƙuri, fa inna Allah, lalle shi Allah, la yudhi'u ajral muhsinin, baya bata aikin masu kyautatawa. Ku yi haƙuri, duk cutar wanda aka muku ku yi haƙuri. Za a zage ku, za a zage ka, za a ci mutuncinka, za a ma ƙazafi, za a ɗebo ƙarya, za a yaba maka, amma ka yi haƙuri. Fa inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin. Allah baya bata aikin masu mene? Masu kyautatawa. Yawa. Ka ji mutum yana ce shi ya jawo kansa, to da na ce kai ka jawo mu? Eh? A'a, na ce kai ka jawo mu? Ko na ce ubanka ya jawo mu? Eh? Ko na gayyace ka? Ko na ce je kai beli na? Eh? Duk wanda kaga ya ɗauki abin da zai iya, kowa yana ɗauka abin da zai iya ne. Ni na ga zan iya ne na ɗauka wa kaina. Kai da kaga baka iya ba, kaga baka shiga ba, to me matsalan ka ciki? Me naka a ciki? Me naka? Me naka? Iyaka naka addu'a. In ba za ka yi addu'a ba, ɗinke bakinka. Ban neman taimakonka, ban nemi agajinka ba. Yawa. Duk matsalan da na shiga ni Allah nake roƙa ya cire ni a ciki. Kuma wallahi tallahi Allah Maɗaukakin sarki ya fi kowa sanin shin abin da nake yi dan shi nake yi, in dan shi nake, duk duniya ba wanda ya sai tozarta ni. Wallahi duk abin da za ku yi da yan bid'an da kafuran da kowaye, wallahi idan dan Allah nake, wallahi ba wanda ya isa. Saboda wa may yuhinillahu fama lahu min mukrim. Idan Allah bai walakanta ka ba, duk duniya ba wanda ya sai walakanta ka. Wallahi. Kuma idan Allah bai kawo ƙarshen ka ba, ba wanda ya sai kawo ƙarshen rayuwarka. Yawa. Ku duba ku ga shugaban ƙasan America Donald Trump, an yi shooting ɗinsa da bindiga ana kamfen. Amma da ke kwanansa bai kare ba, bindigan haka harsashi ta mene ta gogi kansa nan, ta ƙarshe shi ta wuce. Shi kuma wanda ya harbin atake a wajen aka kashe shi. To sai yaya? Shi wanda ya harbin da niyyar yayi kisan shine ashe kwanansa ya kare a lokacin. Kun ji? Yawa. Shine. To saboda haka duk abin da kake ganin yana faruwa, kowa na ɗauka wa kansa abin da zai iya ne. Ko a kama mu, ko a kashe mu, baka da kes da wannan. Kana da kes da wannan ne? Kana da asara ne? Kana da asara da wannan? Kana da asara da wannan? Baka da asara da wannan. Ba kes ɗinka ba ne. Ba matsalar ka bace. Yawa. Ka kashe wutan gabanka, bakar talaucin da take damun ka ma ta ishe ka. Yawa. Amma kar ka shiga abin da baka san kansa ba. Kar ka shiga maganan da baka san kanta ba. Yawa, na yadda ni na jawo wa kaina, da na ce kai ka jawo mu? Ko na nemi taimakonka, ko na nemi agajinka, ko na ce wa da je kai beli na, ko kaga na gayyaci wani. Duk rigimar da nake ebowa ni kadai nake ebowa kaina. Shine saboda ni na san zan iya ne, shi yasa ban gayyatan kowa a ciki. Yawa, sai dai idan kai ka sa kanka dan kanka, wannan shikenan. Yawa. To amma mutanen Allah, bayin Allah na kware ba sa karewa. Baka ma gayyaci mutum ba sai kaga mutum ya zo, malam wallahi tallahi abin da ake kai Allah ya taimaka kuma a ci gaba da yi. Sai ko baka ce in ci gaba da yi ba, dama dan ci gaba da yi. Haka abin yake. Shine. A to dama ban fara dan bari ba, ko baka ce in ci gaba da yi ba dan ci gaba da yi. Kuma ga shiga gana ci gaba da yi din. Shine. Kuma gobe ma dan ci gaba. Ko ka faɗa ko kar ka faɗa zan ci gaba. Shine. Haka abin yake. Saboda haka duk wanda ka gani ya ɗauka wa kansa, duk abin da ka ga mutum yana yi, Allah ya ɗauka kansa ya ga zan iya, zai iya ne. Saboda haka ni ma na ga zan iya ne. Alkawari ne da na ɗauka wa Allah lokacin da nake makaranta, na ɗauka wa Allah alkawari, iya abin da na san gaskiya ne, in dai akan Allah Maɗaukakin sarki ne, idan duniya duka za ta tashi, wallahi tallahi ba wanda ya isa ya daga ni akai. Wannan alkawari ne tsakanina da Ubangiji na. Ya bani dama na kammala karatu na lafiya bisa alkawarin da na ɗauka wa Allah, zan karantar da al'umma da iya gaskiyan da na san gaskiya ne, ba kuma zan yaudari al'umma ba. To wannan alkawarin tsakanina da Ubangiji na ne. Ya kuma na san wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. In dai gaskiya nake kai, Allah ba zai tozarta ni ba. Saboda haka kai ma ka ɗauka kanka abin da zaka iya, amma idan ka yi ko bakar magana, ka san Allah ya bani bakin mayarwa. A sosai ma kuwa. Ni Allah bai sa ni cikin mutanen da za su yi haƙuri ka gaya musu magana in ja baki in yi shirin ƙyale ka ba. A ƙarya kake wannan. Zan gaya maka kai ma abin da ka faɗa zan gaya maka. In kana son, in baka son ka ji baka, to kar ka faɗa min baka. Amma in ka faɗa, Allah zan mayar maka. Shine wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Abinda ka faɗa na baka zan gaya maka baka, in ka faɗi fara kuma in gaya maka ita. Shine yawa munafukai kawai. Wasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Ku yi haƙuri, lalle Allah madaukakin sarki baya tauye hakkin wayanda suke masu kyautatawa. Sai Allah ya ce falaula kana min al-quruni min qablikum. Na.
فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد.
Na.
ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم.
Na.
واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين.
Allah madaukakin sarki yake cewa falaula kana min alquruni. Allah ya ce in ba din alƙaryu ko kuma wato ainihin sanctuaries da suka gabata, alƙarnuka da suka gabata, daga cikin mu'minai an samu wa'anda ulu baqiyatin, an rage, akwai wasu jama'a, akwai wasu cikin muminai, min qablikum, cikin waɗanda suka gabace ku akwai muminai, akwai wasu tawaga cikin muminai, yanhauna anil fasadi, suna hana barna ba. Na rantse da Allah, in ba din an samu a cikin al'umma akwai masu hana barna ba fil ardi, a doron ƙasa ba, wallahi tallahi da ƙasa ta lalace. Yawa, da ƙasa ta lalace. Ki dubi anguwanni da suke kusa da mu mana, wanda ba a karantarwa a cikin anguwannin, daidai yake da irin cikin anguwan nan? Eh, ba daidai yake ba. To ba za ki gane amfanin wa'azi da ake yi da hana barna da ake yi ba sai kin je inda ba a hanawa, ki je ki kallo, ki je ki kallo. Yawa, to in ba din irin wa'azuzzuka irin wa'annan da ake yi ba, mutum yana tsoron ya yi wata barna a faɗa ba. Yawa, sannan in an ga barnansa ba za a yi shiru ba. Yawa, a to da shi kenan da ƙasa ta lalace. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Barna ya bayyana a cikin ƙasa da kuma kan ruwa saboda abin da mutane suke aikatawa. To in ba din irin waɗannan ba, irin wannan barnan ba ana tare su ba, Allah ya ce yanhauna anil fasadi fil ardi illa qalilan mimman anjayna minhum. Allah ya ce to da ƙasa za ta lalace, sai dai akwai kaɗan daga cikin mutane wanda muka tseratar da su. Yawa, mun tseratar da su, suna aiki na ƙwarai, suna kira zuwa ga aikata aiki na ƙwarai. Wattaba allazina zalamu, amma la ya ce amma waɗanda suka zalunci kansu sai suka bi ma utrifu fihi, suka bi jin daɗi na duniya, na dukiya, su damuwansu, su ba su son kamu, su ba su son tashin hankali, su kaza kaza kaza. Yawa, su haka suke. Yawa, Allah ya ce wa kanu mujrimina, suka kasance mujrimai ne masu aiki. Su irinsu suka kasance mujrimai. Mutum zai wayi gari yana jin tsoron mutane, baya tsoron Allah. Kai kana ɗan iska, ka fito ka zagi Allah, kai baka ji tsoro ba, sai ni da nake ci a mene, a tsarkake Allah, ni ne da ji tsoron ka? Wallahi tallahi kai kaɗan, wallahi kai kaɗan. Idan ɗan bid'a bai ji tsoron ya fito ya ce in ya sai Allah ba ne, ni zan ji tsoron in fito Allah in ce Allah shine Allah? To ji tsoron ka saboda me? Wallahi tallahi bana tsoron ka ko da minti ɗaya. Yawa, in ji tsoron ka saboda me? Akan kai waye?
Akan rai da rayuwa a hannunka yake? Ko me? Ko da wasa? Yawa. Kawai sai dai wa'azi bai biyo kanka ba. Wallahi tallahi wa'azi ya biyo kanka, wallahi za mu kurkushe ka. Shine duk abin da za ka yi ka je ka yi. Yawa, shine wannan kenan. Wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin wa ahliha muslihun. Allah ya ce ai Allah madaukakin sarki baya halakar da al'umma in dai akwai waɗanda suke ƙoƙarin kawo gyara a cikin al'umma. Wallahi yin wa'azi, kira zuwa ga tauhidi, kira zuwa ga a daina bautan Inyasi, kira zuwa ga a daina ƙarya wa manzon Allah, wallahi shi yake kawo zaman lafiya a cikin al'umma. Idan babu wannan, wallahi an shiga uku. An shiga uku. Barna zai yawaita. Ƴaƴanku za a wayi gari mene? Za a wayi gari wato ainihin sai an mai da su ana zinace zinace da ƴaƴanku, ana muku mene? Ana musu fyaɗe. Amma idan Allah madaukakin sarki ya sa aka ɗauki mataki, mutum ya tabbatar da idan yayi aka kama shi zai wahala, to ƴaƴanku za su zauna lafiya. Haka ne? Idan mutum yayi aka ɗauki mataki ya sai da gidansa ya bar anguwa, to za ku huta ko ba za ku huta ba? Za ku huta. Kun aminta da sharrinsa. Allah ka shiryar da mu, Allah ka ɗaura mu akan daidai. Saboda haka shi yasa mu duk abin da za ka faɗa ka je ka faɗa, wala ba ma tsoron magananka. Yawa, ba ma tsoron magananka ko kaɗan, ba ma tsoron magananka. Yawa, ni ina tsoron maganan mutane, ina jin yanzu da jijjikina akwai leke hala. Yawa, ba ni wanda nake tsoron maganan sa ni, duk abin da zaka faɗa ka je ka faɗa. Ka jima baka faɗa ba. Ni fa aikin Allah nake yi. Ni fa hajan mai gidana nake tallatawa, hajan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine sunna da musulunci. Ni ba ruwana da kai. In ka shiga 18 dina kuma zan cire ka da ƙarfi. Wallahi shine iyakan tafiyar mu kenan. Yawa, kayan mai gidanmu muke bazawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ya maka tsaya ka ɗauka ka tsira. Amma ƙarya kake yi ka hana, ƙarya kake yi ka hana, wallahi tallahi ƙaryar ka ta sha ƙarya. Wallahi shine ƙaryar ka ta sha ƙarya. Sai ran da aka wayi gari ba ma numfashi, to daga nan kuma shine to shikenan, daga ranar sai su huta. Yawa, amma in dai muna numfashi, a wallahi mun ishe ku riga da wando wallahi. Yawa, duk abin da kake ji da shi wallahi mun ishe ka. Yawa, ba wani dan bid'a da ya isa ya ware ya zare mana idanu, wallahi babu shi, wallahi babu shi. Yawa, Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce walau sha'a rabbuka laja'ala an-nas. Na'am.
ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة.
Na'am.
ولا يزالون مختلفين.
Na'am.
إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Allah madaukakin sarki yake cewa walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida, da Ubangiji ya so da sai ya sanya ku ku zamto al'umma guda ɗaya. Wala yazaluna mukhtalifin. Allah ya ce ba za ku gushe ba a cikin saɓani. Allah ya ce ba za ku gushe ba a cikin saɓani. Dole an samu masu addinin gaskiya da masu mene? Addinin ƙarya. Sai an samu masu bautan Allah, sai an samu masu bautan Inyasi, sai an samu masu bautan Allah, an samu masu bautan Tijjani, sai an samu addinin musulunci, sai an samu addinin ɗariƙa. Dan ɗariƙa daban, musulunci daban. Yawa, haka abin yake. Yawa, wannan kenan. Sai Allah ya ce wala yazaluna mukhtalifin, ba za ku gushe ba a cikin saɓani. Ai ba za a gushe ba, akwai addinin musulunci, akwai addinin barna. Shine Tijjaniya barna ce, yawa, Kala Kato barna ce, yan hakika barna ne, Shi'a barna ce. Menene musulunci? Ahlus sunna su ne musulman Allah, dan su ne suke kan Qur'ani da hadisi. Yawa, shine kina kama wata hanya wadda ba na ahlus sunna ba, kin shiga rami. Yawa, ki gode wa Allah. Sunna, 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 sunna akwai daɗi, saboda duk abin da aka gaya miki cikin sunna sai an ce manzo Allah ya ce. In ba magana manzo Allah ba ne ki aji. Yawa, Allah ya raya mu akan sunna, Allah ya raya matan mu akan sunna, ya raya ƴaƴan mu akan sunna, ya bar mu da sunna. Duk ɗacin da ke cikin ta Allah madaukakin sarki ya sa mu iya jurewa har ta zamo zaki. Wannan kenan. Sai Allah ya ce illa man rahima rabbuk, sai dai wanda Allah madaukakin sarki ya yi masa rahama daga cikin ku. Sai Allah ya ce walidhalika khalaqahum, ai sai dai wanda Allah ya tsare, wanda Allah ya tsare sai ka wayi ka gan shi yana kan daidai.
Min al-batil wal adyan al-mukhtalifa, daga barna da kuma wato ainihin addinai daban-daban. Wa humul mu'minun, sune mu'minai. Walidhalika khalaqahum, Allah ya ce akan haka aka halicce su. Ai lirrahmati khalaqa ahlul rahma. Allah madaukakin sarki ya halicci masu jin kai ne saboda mene? Saboda jin kai din. Walil ikhtilafi khalaqa ahlul ikhtilaf, saboda saɓani aka halicce masu saɓani. Wa tammat kalimatu rabbika, kalman Ubangijinka ya riga ya gabata akan wato ainihin la'amla anna jahannama. Allah ya ce sai mun cika wuta da kafuran aljanu da kuma kafuran mutane. Akwai mutumin da duk yadda ka kai da wa'azinka ba zai shiru ba, sai dai Allah ya sawake kawai. Shi yasa muke cewa wai dan an ce babanki dan bid'a ne, ai ba matsala ba ne. Kaddaran ki ne ya haife ki, amma kaddaran ki ne ki shirye da shi, saboda shiryen ba hannunki yake ba. So saboda haka ba za a fasa yin magana kan bid'a ba saboda wai dan surukin ka dan bid'a ne, ko baban ka dan bid'a ne, ko yayan ka dan bid'a ne, sai a ce a'a, ku dan yi karawa bid'a, ai a ciki akwai surakanan su, baban matansa ma dan bid'a ne. To sai yaya? Saboda kawai yanzu baban matan ka dan bid'a ne, dan dariƙa ne, ko yana addu'a malamin tsubu ne, saboda mu yi magana kan dariƙa ba, saboda muna tsoron sa. Wallahi bai isa ba, sai mun murkusa bid'a. Ko shi ya haife mu sai mun yi magana kan bid'a. Yawa, lokacin da manzo Allah yake magana kan bid'a fa ba bid'a, amma ya tsawatar wa mutane akan su, akan sa ya ce ma man ahadasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya kirkiri wani abu a cikin wannan addinin wanda babu shi, an mayar masa. A lokacin babu kirkira a cikin addinin, ba fara kirkiran abubuwa ba, dan manzo Allah na rayu. So bid'a sharri ne, bid'a musiba ne. Shi yasa muke addu'a, Allahumma jannibna al-bid'a, Allahumma arzuqna bittiba'i sunna, Allahumma jannibna al-bid'a, Allahumma jannibna al-bid'a. Allah ka nisanta mu da bid'a, Allah ka tsare mu da sharrin bid'a. Sai Allah ya ce wa kullan naqussu alayka. Na'am.
وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك.
Na'am.
وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين.
Allah ya ce wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusul. Allah ya ce haka man haka muke ba da labari, muke baka labari daga cikin labarukan annabawan da suka gabata. Muna baka ne ma nuthabbit bihi fu'adak, abin da za mu tabbatar da zuciyarka da nutsuwa da shi. Allah ya ce waja'aka fi hadhihi alhaq, a cikin haka gaskiya ya zo maka. Duk labarin da ka ji nan a cikin Alkur'ani mai girma da abin da ya zo a cikin wannan sura, alhaqu gaskiya ne, labarin gaskiya ne. Wa mau'izatun, kuma wa'azi ne, anil ma'asi, akan masu yin sabo. Wa dhikra, kuma ambato ne, lil mu'minina, ga mu'minai wa'azi ne. Saboda haka wa'azi abu ne mai kyau. Wa'azi da shi mutane suke shiriya, wa'azi shi yake wanke zuciyar mutane, wa'azi shi yake yayyafi ma zuciyar da ta mutu. Idan babu wa'azi to akan wayi gari mutum zuciyarsa ta mace har ya zo ya zama kuma wato ainihin gurɓatacce. Allah ya sawake. Sai Allah ya ce duk labarin da muka bayar a gare ka, labarin nan labari ne na gaskiya, labari ne wanda idan ka ji kar ka dinga kimanta shi da labarin fim, ga producer ga darakta, a'a, labarin gaskiya ne, shi ya tabbata haka ne. Na'am, sai Allah ya ce wa qul lil ladina la yu'minuna.
وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إني عاملون.
Inna
إنا عاملون.
Na'am.
وانتظروا إنا منتظرون.
Allah ya ce wa qul lil ladina la yu'minuna bil akhir, wa qul lil ladina la yu'minuna i'malu ala makanatikum. Ka faɗa ma wa'anda ba su yi imani ba kan ku yi imani, ku gaskata kafin ku gaskata Allah kafin halakan ku ya zo. Inna amiluna, babu shakka abin da kuke fata, to kuma muna fatan sa akan ku. Kuna fatan halaka, to muna fata. In kuna wantaziru, ku jira. Idan ba ku yi imani ba dole akwai sakamako, akwai ukuba. Yadda kuke jiran wai mun yi imani za mu wulaƙanta, to mu haka muke jira ba ku yi imani ba za ku halaka. Yawa, wantaziru inna muntazirun, kuna jira mu muna jira. Abinda kuke jira muna jiransa. Yawa, mu dai mun yi imani da cewa ba a bautan Inyasi. Mun yi imani wallahi Inyasin nan kwata a bola ya fi shi amfani, tsumman kan bola ma ya fi shi amfani. Baya iya ƙara komi, baya iya mene, baya iya kuma rage komi. Inyasi ba kowa ba ne, Tijjani ba kowa ba ne, duk wayannan shirme ne kawai. Ba abin da za su iya, babu abin da za su iya yi maka. To abin da kuke jira akan mu muna jira akan ku kuma. Na saboda haka Allah ya ce ku gaya musu haka. Amma kun yi imani kuka gaskata Allah madaukakin sarki shi kadai ake bauta, to wannan za ku samu mene? Za ku samu rabo. Sai Allah ya ce walillahi ghaibus samawati wal ard.
ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله.
Na'am.
وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه.
Na'am.
وما ربك بغافل عما تعملون.
Allah ya ce walillahi ghaibus samawati wal ard. Allah ya ce shine masanin sa abin da ke cikin sammai bakwai, wal ard da kasai bakwai, wa ilaihi yurja'ul amru kulluhu. Allah madaukakin sarki shine yake mai da dukkanin al'amura, dukkanin al'amura gare shi suke komawa. Fa'abudhu, ku bauta masa, wa tawakkal alai, ku kuma dogara da shi. Allah madaukakin sarki shi kadai ake bauta kuma da shi ake dogara. Allah shine ɗayan ɗaya. Haji yake dogara ga Allah. Manzo Allah ya faɗa ce law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi, da za ku dogara ga Allah mafi kyawun dogaro, la razaqakum kama yarzuqu at-tayra, da Allah ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsu. Ta gudu khimasan, tsuntsu takan waye gari cikin ta ba komi, wata ruhu bitana, amma zuwa yammaci da ta yi cikin ta ya cika. Yawa. Allah ya ce wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malun. Allah ya ce lalle ban rafkana ba akan abin da mene, wato ainihin Allah bai kasance yana rafkana akan abin da kuke aikatawa ba. Duk abin da kuke aikatawa Allah ya sani, kuma Allah na gani. Allah ya sani, Allah na gani. Yawa. Allah madaukakin sarki na sama, amma iliminsa na ina? Iliminsa yana ko ina. Saboda haka Allah ya sani, Allah ya sani. Allah madaukakin sarki shine masanin gaibu. Wannan ayan tana tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba. Saboda Allah ya ce walillahi gaibu samawati wal ard. Allah shine masanin abin da ke cikin sammai da kasai. Wa ilaihi yurja'ul amru kulluhu. Duk al'amura ga Allah ake mayarwa. Fa abuduhu, to ku bauta masa shi wannan Allah. Tsananin tsantsagwaryan tauhidi kenan. Allah masanin abin da ke cikin sama, masanin abin da ke cikin ƙasa, shi kaɗai yake bauta. Sai Allah ce fa abudhu, ku bauta mai ni kaɗai, in ji Allah. Wa tawakkal alai, ku kuma dogara ga Allah din. Ba a dogaro da annabawa, ana dogaro da waye? Da Allah shi kaɗai. Sai Allah ya ce wa ma rabbuka bi ghafilin amma ta'malun. Allah bai rabkana akan duk abin da kowa yake aikatawa ba. Yanzu Allah na kiyaye da aikin kowa a cikin mu. Yawa, kowa Allah ya san yanayin yadda yake gudanar da rayuwarsa, kuma da yadda Allah ya tsara maka tafi da al'amuranka. To wannan Allah, wannan ubangijin shi kaɗai ne kamata a bauta masa. Shi ne wanda idan kuɗinki ya faɗi a lalitanki shi zaki nufa, sai ya dawo miki da kuɗinki ko ya sauya miki da abin da ya fi shi alkhairi. In kin shiga rashin lafiya shi ake roka sai ya baki lafiya. In kin shiga jinya na aljanu shi ake roka sai ya baki lafiya. In kin shiga matsatsi na rayuwa da takuri namiji shi ake yin sallah a roki Allah sai ya baki mafita. Duk damuwan da kika samu kanki a ciki shi ake nufa. Fa'abuduhu wa tawakkal alai. Ki bauta masa shi ɗayan ɗaya kuma ki dogara da shi. Allah madaukakin sarki shi kaɗai ake dogaro da shi. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon dogaro da shi. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa mu cikin al'umman da suke yin jiji da yake musu amfani. Wannan shine ƙarshen wannan sura, suratu Hud. A cikinta akwai ilimi, akwai karatu wanda yake mai faɗin gaske. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sanya Qur'ani ya zamto mai ceton mu a ranar tashin alkiyama. Allah ya sa abubuwan da muke karanta ya zamto hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah ya ƙara mana istiqama. Allahumma inna nas'aluka al-istiqama. Allahumma arzuqna bil istiqama. Allahumma arzuqna bil istiqama. Allah ka ƙara mana daidaito akan addini. Allah ka sa mu cikin al'umman da suke yin haƙuri a lokacin da cutarwa ya cin musu. Ubangiji Allah madaukakin sarki, duk masu so su ga bayan mu, Allah ka ga bayan, Allah ka walakanta su. Duk masu so a tozarta mu, Allah ka tozarta su. Ya Ubangiji Allah, duk mai so ya ji wata damuwa da ta same mu domin yayi dariya, Allah ya shirye shi. Idan ba mai shiryuwa ba ne, Allah ka yi mana maganin sa. Ubangiji Allah madaukakin sarki, ka daura mu akan daidai. Insha Allah ta'ala za mu dakata ka sai mu amsa tambayoyi insha Allah. Na'am. Wannan tambaya take tace assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam, da fatan ka tashi lafiya, Allah ya daɗa kare ka, amin. Allah maɗaukakin sarki ya kare mu, amin summa amin. Allah ya kare mu gaba ɗaya. Ta ce, malam, don Allah wasu addu'o'i ne ake yi wa mace mai naƙuda a yayin da take lebo? To kai tsaye, wacce take lebo, malamai bisa binciken da suka yi, ban san akwai wani nasi sarihi da aka ce cewa gashi manzo Allah sallallahu alaihi ya ce idan mace ta fara naƙuda a karanta mata kaza ba, amma akwai addu'o'i wanda ake, wanda tajriba ya tabbatar da cewa idan an yi su sukan yi tasiri. Za a mata addu'a da Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahala wa anta taj'alul hazna idza shi'ta sahala. A karanta a cikin ruwan zafi ko a nemi habbatu sauda, da kuma habbatu sauda mu'jiza kenan, asalin mai kyau na mai da na gari, a nemi kuma zaitun usaili, sai a ɗiga a ciki, sai a karanta, a kwaba shi da zuma, a dinga bata tana sha. To yayin da take lebo, insha Allah ta'ala Allah yakan kawo yi sauƙi a cikin al'amarin, sai ta aihu. Wannan kenan. Wa karanta sallallahu alazim rabbal arshil azim an yashfiyaki. So matukan aka karanta kuma aka karanta Fatiha, aka yi tawassuli akan Allah madaukakin sarki ya sauke ta lafiya, insha Allah ta'ala za ta iya aihuwa lafiyan Allah yadda. Wannan kenan. A tambaya take, tace, assalamu alaikum, Allah ya kara wa malam lafiya da nisan kwana mai albarka. Allah ya kara mana lafiya da nisan kwana gaba ɗaya. Da na ji an yi ta addu'a da fatan alkhairi, addu'o'i da kuka yi ta yi, to Allah ya saka muku da alkhairi. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya tsare mu daga sharrin miyagu. Malam, ya halatta mace ta yi sallah da niqabi? Eh, babu laifi mace idan ta zo yin sallah ta yi sallah da niqabi. Namiji ne idan zai yi sallah ba a so yi sallah bakinsa a rufe, kamar yadda masu rawani suke yi, sarakuna haka. So idan mutum zai yi sallah, namiji, musamman namiji, har mace ma, idan daki yi sallah ba a so ki yi sallah hannun rigan ki na nade, ɗaya na nade, ɗaya na ware, ko dukansu suna nade. Dan ka zo za ka yi sallah, abin da ya tabbata a sunna gashi nan, mai littafin Adurarul Bahiyya, Imamu Shaukani a cikin Adurarul Bahiyya yayi ishara kana ba a yin sallah mutum ya naɗa hannun rigan sai ya sallah da shi. Ba a yin sallah haka hannun rigan ka ɗaya na ɗaɗe, ɗaya na kunce, ba a yin haka. An gane? In ka zo za ka yi sallah ka mene, ka ware shi. Yawa. Kazalika ba a yin sallah ka saka hannunka ta cikin riga duka, kamar namiji kenan. Mace ya halatta ta yi sallah hannunta na ta cikin hijabinta, amma namiji baya yin sallah sai ya ɗauko hannunsa sai ya jefa ta cikin babban riga duka ya ɓoye hannunsa. Baya yin sallah hannu a ɓoye. An gane wannan? Namiji baya yin sallah da hangulab a hannunsa, sai ka cire hangulab ɗin sai ka yi sallah da shi. Duka wannan suna cikin abubuwa na ilimi wanda ya kamata ɗaliban ilimi da sauran malamai ya kasance sun sani. Mutum ya sani saboda ya yi ibadarsa cikin sauƙi. Ba a yin sallah kuma kafan wandon ka ɗaya na naɗi, ba a yin haka. An gane? Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wannan shine bayani din. Na cewa ta ce, assalamu alaikum malam, na yi allura ne na planning, amma da na yi allura na planning kai, yanzu kuma na bari, sai kasance jini na zuwa mata duk bayan kwana 10. Shin ya matsayin azumin ta yake? Sha ruwa lafiya. So idan kika yi bincike, da ki fara zuwa asibiti ne. Asibiti da a tabbatar da cewa shin leya wannan jini da kike yi damu fasadin ne ko damu wato ainihin alhaid ne. Idan suka ce damu fasadin ne, lalataccen jini, suka baki magani, to ko na zuba ka da ki cigaba da azumi. Amma idan damul haid ne, to haka zaki jira, saboda la tahdida lil damil haid. Wannan kenan. To sai ki jira sai idan jinin ya tsaya ki cigaba da sallah da azumi. Allah ya samu dace. Wannan tambaya take, tace, malam, da Allah yana tambaya ne akan sasiton. Menene sasiton ɗin nan? Da sufa blue akan face. Ina ga ado ne da mata suke yi ko? Akwai abin da ake sa shi wannan na kan ido, wanda karuwai ne suke amfani da shi. Bai halatta ki sa idanunki ba, saboda man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Ya tabbata karuwai su suke sa wannan gashin idon, bai halatta a ƙara gashin ido ba. Saboda haka a zo a lakana shi da mene? Da sufa gulu haramun ne. Kamar yadda ki je ki ɗauko gashi a wato ainihin a kitse, sai ki zo a manna miki da sufa gulu a kayanki, shi ma haramun ne. Allah ya tsine ma duk wanda ta yi haka, wacce ta yi da wanda ta kitsa da wanda ta siyo da wanda ta ba da kuɗi aka cika aka saya, duk suna ciki. Allah ya tsine musu.
Saboda kin yi ta'awuni ne akan barna. Sai ku kiyaye, Allah ya kiyaye mu. A wannan wani baba ne ya rubuto da takarda ya ce assalamu alaikum, da fatan alkhairi a gare ka, amin. Ina matuƙar jin daɗin wa'azinka, Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya kare gabanka da bayanka, amin, daga Baba Dumi. To wannan baba ne ya rubuto mana takarda, to Allah maɗaukakin sarki ya saka ma da alkhairi baba. Kuma muna ma addu'a Allah maɗaukakin sarki ya ƙara maka lafiya, kuma Allah maɗaukakin sarki ya saka ma da alkhairi. A lokacin da wasu suke munafurci kuma lokacin wasu ke zama domin su su saurara. Ai haka ne dama. Wani yayi dariya saboda mene? Saboda ya ji labarin an kama ka. Wani shi kuma a lokacin zai yi kuka saboda mene? Saboda an kama ka. Haka ne dama, duniya ba ta taba zama daidai. Lokacin shi yasa kawai idan kai abu, in ba da kai abu don Allah ba, wallahi ka bata. In da ka idan ka gamsar da mutane, wallahi ka bata. Sa mu yi abu don Allah, mu koyi yin abu don Allah, mu nemi neman yardan Allah, sai mu huta. Allah ya datar da mu. Wannan tambaya ta ita ce assalamu alaikum malam, da Allah ina so a mana nasiha dangane da shigan da mata suke idan da su je cefane. Sai ka ga mace kawai da tiri kwata tana tafiya, sai ta je inda ta ga mutane, sai ta sai ta dinga daga hannu, da ta daga hannu kuma sai a ga wannan tiri kwata din, sai a ga kai oke, a ga jikinta, ko ƙananan kaya da ta saka, tana daga hannu ko sai ka ga ana kallon jikinta. To wannan kin ga wani sabon koyon karuwanci ne a gidan aure da mata suka fito da shi. Ya mana, ai mana malam. Yaushe kina matan aure zaki zo sai kin ga gungun maza tukunna ki kuma kina daga hijabi dan a ga bayanki. Me kike so ki yi? Ha? Me kike so ki kuma me kike isarwa? Me yasa kina matan aure zaki fita daga jeren wando ki je wajen cefane? Me yasa kina matan aure zaki sa tirikwata ki kama yawo a tsakanin anguwa? Kina matan aure kina yawo da bes, duk jikinki kowa na kallo, sai kin ga kungun maza ki canja tafiya. Koyan karuwanci ne a gidan aure wannan. Koyan karuwanci ne a gidan aure. Saboda haka mata ku ji tsoron Allah, ku zama masu tarbiyya. Yawa. Wannan fitan jahiliya ne. Allah madaukakin sarki ya ce wato aini wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Kada ku dinga fita fita irin na jahiliyan farko. Manzo Allah ya ce idza kharajatil mar'a istasfarat ash-shaytan. Idan mace ta fita shedan a lokacin yake mata gangi. Saboda haka dan gyara tafiyar nan mana, dan yi kaza mana, kina matan aure ai har yanzu da dan dama damanki. Dan fita dan cire niqabin kin mana, haba ai in kin je bakin hanya wasu ma za su kalle ki. Dan gyara tafiyan mana da dan sauran ki fa. Yawa. In wata ta cire niqabi ta fito tana dan gadara da face ɗinta, wani bazauri ya ganta ya biyo ta, ta ce kai ashe fa har yanzu da dama daman mu. To ki ji tsoron Allah, Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Saboda haka wannan ba daidai ba ne ba. Ya kamata mace in da ta fita ta rufe jikinta, ki sa kaya irin na shari'a, ki je ki ce fa ne ki dawo matsayin ki na matan aure. Allah zai tambaye ki akan ri'ayar kanki da kuma ri'ayar iyalan gidanki. Tambaya take tace assalamu alaikum malam, shin idan mace tana jinin al'ada tana iya ɗaukan alkur'ani mai girma? Idan mace tana jinin al'ada, malamai sun yi ishara kan ba za ta ɗauki alkur'ani ba, amma tana iya karanto alkur'ani mai girma idan ta haddace shi daga Bakara hannasi. Amma ba ta dama ta wato ainihin yi abin nan ba. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. A ƙarshe ina addu'a da fatan alkhairi ma dukkanin ɗalibai da sauran mata, ɗalibanmu na makaranta da sauran mata da suke zuwa karatu wannan waje, da suka yi ta addu'a da fatan alkhairi da jajantawa bisa abin da ya faru. Kuma ina wato ainihin ba da haƙuri wa mutanen anguwa yadda hukuma suka shigo suka ɗaga musu hankali da sunan cewa sun zo kama, wai sun zo kama ne saboda mene? Makirci irin na 'yan bid'a. Wa ba dan komi ba, saboda dukkanin abubuwan da suke faruwa a duk abubuwan da suka faru a baya daga fara wannan da'awa na muka fara zuwa yau, Bari mu gama malama. Daga farawa zuwa yau kusan ina tsammanin kamu ɗaiɗai kusan 13 kenan, wanda ba su taɓa inviting ɗina su ce muna inviting ɗinka a kaza in ki zuwa ba. Idan sun yi inviting ɗina zan zo. To amma saboda tsari irin na 'yan bid'a sun yi haka dama dan a ci mutunci na, a ce an zo an kamawa ne, iyaka abin da suke so kenan. Yawa, to kuma fa ma rabi har tijaratuhum, wato kasuwancin su bai ci ba, kuma ba ma kanu muhtadin, kuma ba za su taɓa samun abin da suke nema ba. Iyaka abin da muka faɗa shine mene? Ku kawo hujja. Yayin da hujjan ka ya kare da ka sa a kama wani, wannan kuma ai aikin banza ne wannan, kuma abin kunya ne a wajenka. Yawa, sai gashi wayanda suka yi karan, mutum ya karanta aya ɗaya mai kyau ma ba zai iya karantawa ba. Aya ɗaya mai kyau iya karantawa gaban wallahi kasa wai ba zai iya ba. To balantana kuma a zo maganan littafi da zai iya budewa ya karanta. In ga wannan wani abu ne wanda yake na daban. Saboda haka mu abin da muke faɗa shine mu muna karatu ne da hujja. Duk abin da muke muna buɗe Qur'ani ne ko hadisi ko littafai mu karanta. Saboda haka kai ma idan kana so sai ka je ka buɗe ka karanta kai abin nan ɗinka. Amma maganan cewa wane ya karan wane, wane zai yi ƙara, in aka ce kowa ƙara zai yi, to ba za a zauna lafiya ba. Saboda mu ma muna da abin da za mu yi ƙara akan ku da yawa da shi. To amma yayin da hujja ya ƙare maka, nan ne kake ganin cewa idan ka yi ƙara a nan ne za a sama maka mafita, sai a maka aikin da ba za a iya ba. Kuma ita hukumar 'yan sanda hukuma ce ta bincike. In ta yi bincike, aikin da take shine ta yi sulhu akan abin da zai yi. In ba zai yi ba shikenan sai ta tura ku kotu, ba wani abu ba ne. Yawa, wannan kenan. To saboda haka a mutanen anguwa da aka zo aka daga musu hankali da motan 'yan sanda da wane ne, yanda kika san an zo kama wani wanda ya ku a ƙasa. Yawa, kawai akan maganan wasu jahilan mawaka kawai dan sun je sun yi magana. To ina ba ku haƙuri, an tashi hankalin mutanen anguwa da su yi haƙuri. Allah madaukakin sarki ya wato ainihin ba mu haƙuri gaba ɗaya. Ni kuma ta fuska ta babu wani abu, saboda abin da nake kai ba zan fasa ba, ba zan fasa shi ba insha Allah ta'ala, sai dai in daura daga inda na tsaya. Yawa, dan babu yanda da ya barawo ya je a kama shi a sako shi kuma jibi ya ƙara, yana nan akan bakansa kuma har a gobe ba zai fasa satan ban ya gala garga zai ɗauka. Sannan kuma ni kawai dan ka zo ka kama ni ina wa'azi, kai zamanin dan na abin nan, idan ka sa an kama ni in an fito, in na fito kuma zan fasa, ala ba zan fasa ba. Yawa, sai dai in ƙara totar ɗina an hau hanyar da ba baka san shi ba. Yawa, saboda haka Allah madaukakin sarki ya saka muku da alkhairi bisa fata da addu'o'in alkhairi da aka yi ta yi. Su kuma da suka cutar da mu, Allah madaukakin sarki ya isa mana da sharrin su. Abinda suka yi mana Allah ya musu. Duk wanda ba mu da hakkinsa ya cutar da mu, Allah madaukakin sarki ya hukunta shi, Allah madaukakin sarki ya kaskantar da shi. Duk wanda yake so ya ga bayan masu karantarwa, Allah ya ga bayansa. Idan akan daidai muke, Allah madaukakin sarki ya tabbatar da mu. Ya Ubangiji Allah, idan akan kuskure muke, Allah ka haska mana mu gane kuskuren mu mu bari. Idan ku ne kuke kan barna, idan ba za ku shirya ba, Allah ya walakanta ku, Allah ya kaskantar da ku. Masu dariya kuma Allah ya maida dariyanku da bakin cikin ku ya koma kanku. Wanda suka yi jajantawa, Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Mai burin ya ga cewa mun wulaƙanta, Allah madaukakin sarki ya shiryar da shi, ba zai shiryu ba, Allah ya sa walakancin ya koma kansa. Wannan shine. Yawa, Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Maganar da matan nan take akan cewa idan izu 10 ne, shine bayanin da muke akan malamai sun ce ba za a ɗauki Qur'ani izu 60 ba, amma suna ganin cewa kamar izu 10, izu 5, izu 2 mace za ta iya ɗauka ta yi karatun Qur'ani. Amma idan ta haddace Qur'ani za ta iya ɗaukan izu, za ta iya wato ainihin karanto abin da ta haddace, wannan ba matsala akai insha Allah. Allah ya datar da mu insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya muku albarka, Allah ya albarkace mu gaba ɗaya, albarkaci ƴaƴanmu. Wannan anguwa namu Allah madaukakin sarki ya ƙara kawo mana zaman lafiya a cikin sa. Duk wanda suke bibiyan mu da sharri, Allah ya mana maganin su. Munafukan cikin mu Allah ya wato ainihin shirye su. Idan ba za su shiryu ba, Allah madaukakin sarki ya mana maganin su. Ke ce mai tambayan kowa?
Wai stone ne ake sawa a hanci da su babu wai ya halatta a sa?
Stone ake sawa da afaci. To a kan me? Saboda me? Me amfaninsa? Eh? Shi sai a samu stone din sai a sa shi a me? A kan facce yana kyalli ne saboda a ganta a ce mene? Aka ganta a ce mata me? A ce tana kyalli ko kuma a ce ji 'yan mata ko me? Hukuncinsa dukkanin abin da zai attracting din idanun mutane su ya sa su koma suna Suna kallon mace duk inda ta waiga, yatsunta suna kyalli ana kallo, zai sa namiji ya kalle ta. Wannan ba daidai ba ne a shari'a. Yawa, saboda haka sai ku kiyaye. Yawa, ku kiyaye, wannan ba daidai ba ne ba. Wani mene? A ado wannan idan mace za ta yi ado wa mijinta, wannan ba matsala ba ne. Amma ya kamata idan daki adon ma a bincika tukunna, ba zai haifar da matsala ba. Skin cancer, super glue da ake zo kina sawa akan fatanki, skin cancer fa, idan kika zo kika samu kansa na kan fata, ya daki da shi? Ya zaki da shi? Eh, idan kika samu kansa akan faccenki, ya zaki? In faccen ya zo ya diddige fa? Saboda haka ku fara zuwa ku je ku binciki likitoci, shin yana da matsala ko bashi da shi? Saboda shi addinin musulunci yana kare wasu abubuwa, yana kare lafiya, yana kare mutunci, yana kare rai. Saboda haka musulunci baya barin a kike abu sakaka haka, sai an binciki zanifin janibul madar da janibu mene, wato ainihin almanfa'a, ta yaya amfaninsa yake, yaya cutarwansa yake, daga nan sai a hana ki. Yawa, kuma za mu zurfafa bincike mu ga ko malamai sun yi bayani a kansa, kamar lajnatul da'ima, hukuncin sanya irin wayannan abubuwa. Amma ga hange gaskiya da irin cutarwansa, ni ina ganin cewa ki haƙura da shi, shi yafi. Ki haƙura kawai, ki je ki lallan ki na asali mana, ki yi da ice ɗinki, shikenan. Ba magana ya kare ba. Sai kin zo kina sa stone da super glue, ki je ki samu skin cancer, ki zo ki shiga jinya. Ki tambayi Amerikawa masu yin zane a jikinsu na, kin san ya rayuwarsa ƙarshe ya yake kasancewa? Abin na zuwa ya zo ya zama bala'i a jikinka. So ku kiyaye, Allah ya sawake. Saboda kin ga wasu 'yan mata sun fara hauka, sukan yi dayis ne har cikin jikinsu. Allah ya kyauta. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام بشر فرد شره عليه واشغله في نفسه ولا تجعل فوقنا يا رب العالمين. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام بدسيسة فرد دسيسته عليه واشغله في نفسه ولا تجعل فوقنا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله. Akwai sanarwa, akwai yaro da jiya ya zo ya same ni akan shi maraya ne, bai samu kaya ba, to mun rabar da kayan ya kare. So yau da asubahi akwai makwabcinmu Malam Bashir da ya ba da kuɗi akan a saya musu, a sayi wasu kaya, ya ba da ₦5,000. To insha Allah ta'ala za mu nemi yadi din mu saya masa. So yaron idan ya zo gobe sai ya dawo, insha Allah ta'ala mun samu dama yau za a sayi kayan sai a bashi. An gane? Yawa, in kuma ya zo to zuwa gobe dai sai ya je ya dawo. In kuma bai zo ba to sai a masa magana. Yaron yana nan dan doguwa ka ya kai shekara 13 ko 14. So sai gobe insha Allah ta'ala sai ya dawo. Muna addu'a shi kuma Malam Bashir Allah ya saka masa da alkhairi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.